To mu je.
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي. فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي.
Innaka antal wahhab. Wannan kuma kissar Annabi Suleiman shi alaihi salamu ita ce kissa ta biyu kenan waɗanda aka yi su in detail, dalla dalla bi tafasil. Mun ji ta Annabi Daud, wa habna lahu wa habna li Daud Suleiman, sai kuma muka baiwa Daud. Wato duk sanda ka Allah ya baiwa mutum ɗa, to zai amfani da kalmar wahaba ne. Haihuwa kyauta ce, ba wani abu ne na wani cancanta ba. Wato sai wanda Allah ta'ala ya so shi ya ƙaunace, to sai ba kyauta ta ɗa. Duk inda ka ji an ba da ɗa, to an yi amfani da wannan kalma wahab ko wahabna, sai muka yi masa kyauta. Shi Annabi Dawud kyautarwa kyautar Suleiman, ni'mal abd. Shi Suleiman nan madalla da bawa, saboda kowannensu sai da ya zama yana bautawa Allah subhanahu wataala ba tare da wata tambaya ba. Kuma duk da mulkin nan nasu, duk da jin daɗin nan, duk da dukiyar nan, kuma ba a kai su wajen bautawa Allah subhanahu wataala ba, da kuma yin taka tsantsan da tsantseni kada su saba marsa ba. Dama can ma'asumai duk an haɗu ga baki ɗaya, annabawa ma'asumai ne, ba sa saba. In kaga sun nemi gafara, wani abu ne suka yi wanda ya zama khilaful aula, wanda ya sabawa abin da ya kamata. Abubuwa ne guda biyu wanda dukkaninsu halal ne, to amma da za a yi wannan yafi, to amma to sai ya wancan ɗaya, shine kawai laifinsu. Ko kuma su yi dan ai koyi da su, ko kuma su yi nemi gafarar Allah ɗin tun da ba zunubin, to kuma sai a mai da shi daraja, shine kawai. Shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah kawabin su kunkumbura, yana tafiya da kyar. A tambaye shi, yanzu kai ba a gafarta maka ba ne zunubanka na gaba da baya, me yasa kake wahala da kanka? Afala akuna abdan shakura, yanzu ba na zama kuma bawa mai godiya ba. Innahu awwab, mai yawan komawa ne ga Allah subhanahu wataala wajen tuba gare shi, wajen yi masa ibada, wajen bauta masa. Abinda zaka shaidawa al'umarka ya Rasulullah, wanda zaka ji wannan kissa dan saboda ka ji kai izina, ka manta da irin musgunawa da kafiranka suke maka, kafiran Makka, sauran Ƙureshawa da sauran kafirai na Larabawa. Shi Annabi Suleiman, wato izu yayin da aka bijiro da asafinatul jiyad. Asafinatu shine wato doki, wato idan doki lafiyayye ne yana tsaye, za ka cewa ya tsaya da kafa uku, ya ɗan yi wa ɗayar haka, ya tsaya ɗayar kuma rabin kofato. To wannan shine safinatu kenan. Aljiyadu kuma waɗanda suke tserewa, duk waɗanda suka kara da shi, suka kasa da shi a wajen gudu ko a wajen yaƙi, zaɓaɓɓu. Kamar irin yadda shugaban ƙasa zai zo ya tsaya, a zo a yi fareti, wato fareti aka yi da dokuna, dawakin, don saboda su ne kare abin hawa na yaƙi a wancan zamani, a kansu kawai ake yin yaƙi, da su ne kawai za ka nuna ƙarfin yaƙinka da ƙarfin makamanka. Saboda aka zo da su, in ce sun kai 1000, bayan sallar la'asar aka yi faretinsu, saboda yawansu suka zo suka wuce, har ma ya zama baya iya hango su saboda ƙurar yawansu. Ba kamar munan yanzu kaga akwai kwalta, wancan kawai ƙasa ce kawai, saboda ƙurar su ma kawai ta sa baya iya hango su. To da ya ga wannan ce, faqala inni ahabbtu Hubbal khair ne asar cewa ni na zaɓi son alkhairi an zikir rabbi, wanda zai sabauta mini ambatan Ubangiji na. Wato wannan wata daula ce wacce Allah ta'ala ya bani, wa'annan sojoji, wa'annan dawaki, wannan mulki, wannan dukiya. To babu shakka wannan abu ne wanda zai sa ni na tuno Ubangiji na, na gode masa. Hatta tawarat bil hijab, har sai da dokunan nan suka bata ba a ganin su, ko kuma an ce har sai da rana ta faɗi. Ka san akwai fassara da ake wacce ba daidai ce ba. Wani suna cewa da aka kawo wa'annan dawakin ya shagalta da ganin su hatta tawarar, har ita rana ta faɗi bil hijab. Abin da yasa ba sai an faɗe ta ba, ba sai an ce hatta tawatul shamsu bil hijab ba, an san da ita, kamar yadda Allah ta ya kullu man alaiha fan, bai kuma faɗe ta ko da ke a can baya ya faɗi Allah, to amma dai bai faɗe ta ba. To amma dai yana cewa dukkan abin da yake bayan ƙasa ala zahariha, wannan ramiri din na ƙasa ne, amma kuma ba a ambace ta ba. To nan ma haka ne, rana ce amma kuma ba a ambace ta ba. Wani kuma suna ce a'a, tawarar ramirin na waɗancan dawakin ne, suna tafiya suna har suka ɓata gabanin gani. Rudduha alai, ce a dawo min dai da waɗannan dawakin na sake ganin sun sake gode wa Allah. Wani suka ce a wai rana ce ta faɗi, wai bai sallar asar ba ta shigar da shi, ya ce a dawo mar da ranar. Duk wannan Isra'iliyat ne, wannan fasara ce irin ta Bani Isra'ila. Fada fika masahan, sai ya shiga shashafa dawakin masahan, da hannu yana shafa su, bisuki kafafuwansu da gadon bayansu, bil'a'ana da wuyansu yana shafawa, inda hannunsa duk zai kai yana shafawa, yana gode wa Allah, yana shafawa. Wa'insu suka ce a'a, ai takwabi ya ɗauko masa hannun wai yana ta sare su, don saboda ya saba wa Allah, ya yi fishi, yanzu ya tuno cewa ya saba wa Allah, rana ta faɗi bai sallar la'asar ba, waye shagaltar da shi wa'annan dawakin ne, to ga mu takwabi ita sare su gaba ɗaya. Wannan ba aikin mai hankali ba ne, wannan ba aikin annabi ba ne, wannan ai barna ce ta dukiya. Kuma yadda yake mai hangen nesa, wanda Allah ta'ala ya kawo amana duniya ya sa a hannunsa, kuma har hankalinsa har ya bata, har bai sallah ba, har kuma ya zo kuma ya sassare. To ai dukiya ce ta hukuma, ba ta su ce ba, in dai har shugaban ne daga gaske. Balantana ma su ba sa ci daga baitul malin ma gaba ɗaya na al'umma ne. Annabi Dawud sana'a yake, kira yake, sulke yake. To saboda wannan fassara ba daidai ba ne. Walaƙad fatanna Suleiman, hakika wato akwai abubuwa guda biyu waɗanda Allah ta'ala ya fitinci annabi Suleiman da su.
Na ɗaya.
Wa'annan ba dawaki da aka faɗa na Allah ta yi hakika min fitinci annabi Suleiman. Wa alƙaina ala kursi, sai muka sanya akan kujerar ta mulki, muka sanya jasada, wani rabin jiki, sun ma'ana, sannan kuma ya koma ga Allah subhanahu wataala, sai ya koma kan mulkinsa. Wato Allah ta'ala, kamar yadda na gaya muku, akwai abin da mumini salihi zai yi Allah ya bashi lada, amma idan muƙarrabe shi kuma sai a yi mar azaba. Annabi Suleimani ne wata ce, Allah a yau ɗin nan sai na shiga ɗakin mata na, na take su guda 70, kuma kowace sai ta yi ciki ta haifi ɗa namiji, kuma sai ya zama mayaƙi jarumi ya ɗaukaka addinin Allah. Hakan aka yi ɗin, kuma ya shiga ɗaki 70 ɗin, amma ba wacce ta yi ciki bare ta haihu, sai guda ɗaya da ta haifi rabin mutum. Kenan aka samu kuskure, annabin Allah ya yi addu'a Allah bai amsa ba, saboda bai ce insha Allahu ba. Shi Allah yana da kishi. Afa aminu makarallah. Wannan shine ake cewa kar ka amince da makarin Allah. Idan Allah ya ce yana son kai, to kar ka yadda ka ɗauki kanka kuma daban ba kamar sauran mutane ba. Kace ai ni tunda da Allah nawa ne, to bari kawai ne abin da ga dama. A'a, kawai sai ga ka kawai wato ya zama alƙali ma namu na mutane yana zama kuliya manta sabo. To ballanta na Allah subhanahu wataala. To saboda haka ne. To kuma sai Allah sai ya jarabci sai wannan tsagin jikin na ɗan nasa kuma sai ya zo ya hau kan karagar mulkinsa. Wani lokacin an ce shaidani ne, shikenan sai ya kasance ya zama mai siffa irin tasa, shikenan aka yi ta yi masa girmamawa irin yadda ake wa Annabi Sulaiman. Amma ita ma wannan kisa an ce ba gaskiya ba ne. Abin da ya kamata dai a ce shine saboda bai ce insha Allah shine ya nemi waccan gafara da za mu gani a gaba. Shi kuma don wai suna cewa shi Annabi Suleiman wata mata ce yake da ita wacce yake son ta kware da gaske, Amma kuma a ɓoye tana bautar gunki. Saboda haka kuma kullum in zai tafi, in zai shiga wanka, yakan bata zobe ta riƙe masa, kuma zoben dama mulkinsa a zoben yake, yana sawa sai mutane da tsuntsaye da aljanu su zo su kewaye shi. Amma idan ba zoben shikenan ba su san kowaye ba. To idan yi wanka sai ya zo sai ya karɓa, sai ya mai da zoben sai shikenan, sai mulki ya dawo komai da komai. Ran nan da ya zo ya bata ajiya, ya shiga wanka, sai ta sakaci, sai wani shaidani ya zo ya ɗauke zoben ya saka. Yana fita fada sai duk gaba da aljanu da tsuntsaye, ranka da san da zuwa ɗan Dauda. Aka tare ake taimar fadan shi. Annabi Sulaiman ya zo aka kore shi, ya zama ɗan kallo kawai. To shine kawai ya tafi. Irin wannan dai kisa ce Isra'ila, ya tafi shi kenan, yayi ta watan gari ya ba wanda isan shi, ba mai taimakon, ba mai bashi abinci, ballantana a girmama shi, ballantana daga mulki ya koma haka ci wannan wulakanci. Ya zauna hakan nan wata da wani a halin haka dai. Kuma wata ran ko wani mai kiwon, mai kamun kifi ne ya kama kifi ya bashi, aka tsaga, sai kuma ya samu zoben nasa a ciki. Ko an kamo shi Iblis wannan shaidani an jefa shi a ruwa, ya jefar da zoben, ya sa yana komawa kawai shi kenan kawai sai a gane shi, aka ci gaba da yi marfadanci. To duk wannan kisa Isra'iliya ce kawai. Abin da ya faru bai ce insha Allahu ba shine laifinsa. Kuma wannan ba laifi ba ne idan da wani mutum ne ya yi haka ordinary, don ma shi saboda annabi ne mukusanci, shi yasa har Allah ya kama shi da wannan, dan saboda nan gaba kada ya sake. Shine ya ce qala rabbi ghfirli, Allah ya gafarta mu saboda ban ce insha Allah ɗin nan ba, saboda Allah ta'ala ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an sha Allah. Karka ce zan yi abu kaza gobe, sai dai ka ce insha Allah. To idan baka ce insha Allah ba, to duk sanda ka tuno to sai ka ce insha Allah din. Wa zakkur rabbaka idza nasit, in ka manta in ka tuno to sai ka ce insha Allah. To wannan haka yake hatta a shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a shari'ar mu. Saboda haka yake gaba da yin istighfari, kuma Allah ya gafarta masa wannan kuskure, kuma ya bashi wani mulki, tunda shi gadar mulkin nan yayi, ya gaji annabtaka. Mahaifinsa annabi ne, sarki ne, mai kuɗi ne, shi ma ya zama annabi, sarki, mai kuɗi. To amma mai wa ci gaba da shi ka ko a samu wani sarki nan gaba da zai zo, tunda Allah yana yin abin da ya ga dama, yayi wani sarkin da ya fi nasa, da ya fi shi mulki, ya kawo mar har ya zo ya ƙwace, kila kuma shi ya zo ya zalunci. To yake gudun kar haka ta faru, ce to kuma wahabli mulka, ka bani wani irin mulki la yanbaghi li ahadin min ba'di, wanda bai kamata wani ya yi shi ba bayana. Ka bani mulkin wanda ba wanda zai samu irin wannan mulkin a bayana. Haka aka yi ba a samu ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah, shedan ya zo zai bata masa sallah, ya kama shi, ya shaƙe shi, idan sai fito gwara yawu yana ta dalala, yana ta a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ni za ka zo wato ka ratsa sallah, shikenan. Yana ya tuba, shi ida ya yi nufin ya je ya ɗaure shi a jikin bishiya, da safe yara su fito na Madina su kallon Iblis yau ido da ido. To sai ce, a idan ne haka ku ai ban kyauta wa Annabi Suleimani ba, shi ne yake da irin wannan mulki. Yanzu idan ne haka addu'ar da ya fa ya kamata na ƙyale addu'ar nan da ya yi ɗin nan ta zarce, dan kar ya kasance wata ran ana karanto tarihi a ce a ina Allah bai karɓi addu'arsa ba, an samu wani irinsa. To sai kawai ya sake shi. To wannan abin da ya faru kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka sai Allah ta'ala ya gafarta masa kuma ya karɓi wannan addu'ar tasa, tunda da wannan suna na Alwahabu Allah ta'ala ya ba da kyautarsa ga Annabi Dawud. To shi ma sai ce to na gane innaka antal wahhab. To zuwa ni ma ina roƙonka saboda wannan suna kyauta nake, wai ba cancanta, alfarma nake so a yi mini. To shine din aka yi masa. Lokacin da Annabi Zakariya ya shiga ya gana na Maryam da kayan marmari ba a lokacinsa ba, ya ce anna laki haza, ina kika samu wannan? Sai ta ce daga Allah ne na samu. Qala huwa min indillah inna la yarzuqu man yabbi bi hunalika da Zakariya rabbahu qala rabbi habli. Ba ya ce hab hab, ai kaga wahab din ta hiyu alwahab min laka zirsan tayyiba innaka sami'ud du'a. To saboda duk inda ka ji an ce an ba da dato da wannan kalma aka yi da ita. Saboda haka muna roƙon Allah alwahabu mu ma ya ba mu kyautuka wanda za su fitar da mu daga wahalar duniya da lahira, su fitar da mu daga wannan kunci da ake a wannan ƙasa na tsadar abubuwa da azumin nan. Amma sai gashi abubuwa sun tsawwala, Fiye ma da kafin azumi. Wannan bala'i ya isa, wannan masifa ta isa. Allah, sai fa ka sa hannu, sai ka sa baki, sai fa ka yi hikimar taka. Muna roƙonka da wannan suna naka Alwahab, ka warwarewa musulmi irin wannan abu. Kuma duk wanda ya kasance yake da hannu a irin wannan da gangan, to Allah kai ne Alwahabu kuma kai ne Azizun Zuntiqam. Muna fata kai mana maganinsa. Innaka ala kulli shay'in qadirin wa bil ijabati jadir. Na'am.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. وإن له
عندنا لزلفى وحسن مآب. To Annabi Suleimanu alaihi salamu ya roki Allah subhanahu wata'ala kamar yadda ya gabata, ya ce: Rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya Ubangiji, ka gafarta mini kuma ka bani mulki wanda wannan mulkin ba wanda zai yi shi a bayana, saboda innaka antal wahhab, kai ne mai yawan baiwa, kai ne mai yawan kyauta. To sai Allah subhanahu wata'ala ku atake ya amsa masa. Annabi Suleiman sanda ya wannan addu'a, sannan shekararsa 20 a kan mulki ɗin. Bayan ya yi wannan addu'a kuma ya sake samun shekara 20. Da sanda yake mulkin na shekara 20 ɗin nan, duk waɗannan baiwoyi da horewar aljanu da iska da mutane duk ba a yi masa ba. Sai da ya yi wannan addu'a sai Allah ta'ala ya ba shi wannan, ya hore mara mutane, ya hore masa aljanu, ya hore mara iska. Duk hanyoyin da yake bi, yake tafiye-tafiyensa, yake yaƙe-yaƙensa, duk sai suka canza. Da da dokuna yake kamar yadda sauran sarakuna suke, yanzu kuma sai ya zo yana yi da dukkan ma halittu da aljanu, ya zo yana yi da iska. To da komai kamar yadda kowa yake yi na harkoki na yau da kullum, na gine-gine, noma ne, abin da ya shafi abubuwa na saƙe-saƙe wanda mutane suke amfani da shi, da duk kamar yadda kowa yake haka shi ma yake. Amma bayan wannan addu'a sai komai ya canza, sai dai a yi masa, sai ya zama kamar kusan a ce kun fa yakunu. Allah subhanahu wata'ala sai ya masa baiwa kuma har yanzu guda biyar bayan amsa masa wannan addu'a. Ga irin abubuwan da ya masa. Fasakkarna lahu riha. Abu na farko shine sai muka hore masa iska bi amrihi, tajari tana tafiya tana gudu bi amrihi, da umarninsa. An hore ma iska sai yadda kai da ita. Iska wannan fa mai kadawa, kaga kai baka ganin ta, to amma shi aka hore mar ita, zai ba ta umarni ta ji kuma ta bi abin da ya gaya masa, kuma ta ɗauke shi. Idan an ce iska za ta ɗauke shi, kaga kenan ba ma za a ganta ba, sai shi za a gani da dukkan waɗanda suke tare, sai kuma shimfiɗa, sai dai aikin iskar kawai za a gani. Kuma ruka'an, ita wannan iska sai ta zama mai taushi ce, ba guguwa ce ba mai ƙarfi ba. Ruka'an haisu asab, duk inda ya sa gaba ita ma nan za ta yi. An ce ruka'an mai taushi, a wata ayar kuma wasa karna lahu riha a sifatan, muka hore mar iska ita kuma wato mai guguwa mai ƙarfi. To duk dai ba za a ce an samu kilash, an samu saɓani a nan ba. Ko da yake iskar ta kasance mai ƙarfi, amma ba kaman guguwa wacce take rikirkita abubuwa ba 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 ba, a'a, mai ƙarfi ce kaman guguwa, sai dai mai tafiya ce a tsanaki. Ko kuma idan abin tafiya a hankali ne, to ga wannan ruka'an mai tafiya mai sauƙi. In kuma gaggawa ake, gudu za a yi, to kuma ga mai tafiya da ƙarfi kaman guguwa. Kamar yadda idan kana tuka babur ko kana tuka keke ko kana tuka mota, za ka ƙara wata giya wacce za ta ƙara ƙarfi ko kuma ka rage. In kana tafiya a gari, ga amalejin da za ka yi tafiya. Idan kuma a daji ne, hanya tana da kyau, ba ka jin tsoron komai ga abin hawan naka, kuma kana iya ƙarawa Kana iya ƙara masa maleji, kana iya tafiya a 120, 150, 180, 200 ko fiye da haka. To wannan shine bambancin tsakanin ruka'an da asifata. Abu ɗaya kenan. Na biyu, washayaɗina, kuma Allah ta'ala sai ya hore masa fasakarna lahu shayaɗi. Da an ce fata zo, to ana nufin atake. Yana gama addu'ar bai rufe bakinsa ba, fasakarna lahu riha, tunda fata zo sai muka hore masa, fasakarna lahu riha, sai muka hore masa wato wannan iska ɗin. Idan da aka ce wasakarna, to ba a san wanda lokaci ne ba. In aka ce kuma sun masakarna, to sai da aka daɗe tsawon lokaci sannan aka hore masa wannan iska ɗin da sauran abubuwan da suka biyo bayanta. Muka hore masa shaidanu kulla banna'in wa gawas, a cikinsu wani gini yake na gine-gine irin dogayen nan manya-manya mahadi karushi, waɗansu kuma nutso suke cikin teku su fito da lu'u-lu'u da marjan, su fito da abubuwa na alfarma irin na cikin ruwa. Wannan shine baiwa ta biyu da Allah ya masa bayan wannan addu'a. Ta ukun kuma shine wa akarina muqarrarina fil asfar, su kuma shedanu mutamarridai waɗanda suke batalwa da al'umma, wanda suke cutarwa da al'umma, su kuma sai Allah ya hore masa ya kama su gabaki ɗayansu, ya kuma fafe wani dutse aka ɗura su a ciki aka kulle aka jefa a ruwa, an ce har tashin kiyama. Wato suka zama wa akarina, wasu daga cikin wato mutamarridai kenan, suka zama muƙarrani na ababen ɗaurewa ne, a haɗa su a ɗaure guri ɗaya fil asafat, a cikin sarƙa, a sa su a dutse kuma a jefa a ruwa. To abu na huɗu shine haza a tsa'una, to wannan kyauta ce da muka yi maka, mun ba ka komai, mun yi maka saki ba ƙaidi, mun maka izini mu ɗarki famnun au amsik, ko ka bayar ko ka hana, wannan sai da haga dama, bai gairi hisab, babu wani hisabi da za a yi maka. Duk yadda kai in ka ɗebe ka bai mutum ɗaya ba wanda ba za a ce ka yi laifi ba. In ka hana, ka hana kowa waɗannan abubuwan da na baka, ba zan ma hisabi ba. Duk wanda Allah ta'ala ya baiwa dukiya, ya baiwa mulki irin wannan, lallai sai ya yi mar hisabi, ya yayi ya tafiyar da shi. In dukiya ce, ya yayi ya ciyar ya kashe wannan dukiya, suwa ya baiwa, suwa ya hana, kuma da baya ɗin waɗanda ya baiwa ɗin sun cancanta ko ba su cancanta ba. Amma banda Annabi Suleiman alaihi salam, duk abin da ya yi Allah ba zai ce da shi uffan ba. Baiwa ta biyar, wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab, wato kuma yana da kusanci, mukusantan mu ne Allah, kuma yana da kyakkyawar makoma har yanzu a ranar gobe kiyama cewa dan aljanna ne. Duniya gashi ta yi masa kyau, kuma lahira ma Allah ta'ala ya tabbata cewa za ta yi masa kyau. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar waɗanda Allah ta'ala ya yi masa bayan ya yi wannan istighfari, ya yi wannan addu'a ta Allah ya bashi mulkin da ba zai biya wani irinsa ba a bayansa. Isar Annabi Suleiman tana da yawa, tana da rassa da yawa iri-iri, akwai maganganu da yawa kamar yadda muka fara. Insha Allah za mu tato bayani na gaskiya. Akwai saɓani, wanne ne na gaskiyar, wanne ne ba na gaskiyar ba. Waɗansu sun ce mace ce ya aura, ban sani ba ko mun faɗa ran nan, sai ya kashe ubanta a yaƙi, saboda haka ya ciwo ta a ribar yaƙi, ya zama ta matarsa, ya kasance yana son ta ƙwarai da gaske. Sai ta zo wata ran take masa kuka, ya kashe mahaifinta, yanzu tana ta begensa, ta kasa bacci, ta kasa kwanciya, ta kasa cin abinci, ko zai taimaka shaidanu su gina mata hoton mahaifin nata don ta riƙa kallonsa, wai Allah ko ta ɗan ji sauƙin abin take ji na rashinsa. Saboda ka sai ya saka aka gina mata hoton mutum mutumi na mahaifinta, a maimakon ya zama na kallo kawai, sai ya zama kuma na bauta, sai take bauta masa ita da 'ya'yanta da kuyanginta har kwana 7. Daga nan ya gano, ya sa aka lalata wannan gunki, kila ma aka ce ko ya kore ta. To shikenan sai Allah ta'ala sai ya karɓe mulkin nasa saboda wannan abin da ya yi, ko kuma a'a da yanda ya sa kenan ya yi wannan istighfari, saboda an bauta wani Allah a gidansa bai sani ba. Idan da ba annabi ba ne ba wani laifi da ya yi, amma tunda annabi ne mun kusanci, to sai Allah ya riƙe shi da laifi din duk da bai sanin ba, saboda hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabi.
Wata kuma kissa tana cewa mace ce ya aure ta, ta zama tana da 'yan uwa, sai rigima ta haɗa 'yan uwanta da waɗansu mutane, aka kawo shari'a gaban Annabi Suleiman alaihi salam, sai yanke hukunci ya baiwa waɗancan gaskiya, amma kuma zuciyarsa tana ce ina ma 'yan uwan wannan matattawa su ne na bai gaskiya. To wannan abin yana damunsa a zuciyarsa, to amma kuma haka gaskiya ta ce, haka shari'ar ta kama. To an ce saboda haka ne ya zo yake wannan istighfari. Ita wannan matar Jarida ko Jarada sunanta. To duk dai waɗannan irin kissoshi za mu kawo su insha Allahu na gaskiya ɗan zan bana tattace wanne ne na gaskiya, don saboda na gano wata makida ne a abubuwan da muka faɗa a baya. Akwai waɗansu kissoshi da ake danganta su da Annabi Dawud da Annabi Suleiman wanda na haƙiƙa ɗin ne, amma waɗansu suna ganin zai rushe wani tubali da suka gina aƙidarsa a kai. Kamar yanzu akwai wata manufa a ƙarƙashin ƙasa, wani abu yakan bayyana a hannun waliyai, hannun bayin Allah, saboda komawa ga Allah subhanahu wata'ala da suka yi, mai yiwa ya yi kama da irin wannan. To don a rushe wancan, to sai a ce wannan ma ƙarya ne. Duk na gano irin wannan, shi san ce wanda na faɗa yanzu na dakatar sai na sake bincikowa na gaskiya. Wanne ne malaman da aka yarda da su a duniya, malaman malamai, shehunan shehunnai, wanne ne su suka tsaya a kansa? Annabi Suleiman babu shakka yana da wannan zobe, kuma wannan zobe lalle akwai sunaye na Allah subhanahu wata'ala wanda yake jikin zoben, wanda wannan shine sirrin khasiyya ce. Shi yasa zaka samu waɗansu ayoyi suna da irin wannan khasiyya din, waɗansu itatuwa suna da irin wannan khasiyya din. Wani in ka kallace shi ma kawai sai ma maganin abu kaza, wani in ka taba shi kawai sai ma maganin kaza, wani ka ajiye shi a ɗaki ko a gida sai ma maganin kaza, wani ka ajiye shi a gona ɓarawo ko wani macuci ko tsuntsaye masu cin amfanin gona ba za su ga sunan da yawa iri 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 iri. Kafin bayyanar musulunci mutanen nan ƙasar suna yin asirai da magunguna iri iri da itatuwa da waɗansu tsirrai, wanda har yanzu suna nan. A yanzu haka kasuwar itatuwa da tsirrai ita ce take ci a duniya. Ko Amurka a cikin bajet da za ta yi na kowace shekara sai ta ware na magungunan gargajiya. Haka Ingila, haka sauran ƙasashe. Don na yi bayani a wata lecture da ne kwanakin baya a inda aka ba da takardar shaida ta diploma ga waɗanda suke aiwatarwa da magunguna irin na gargajiya. Na kawo irin waɗannan sosai. Insha Allah za mu kawo waɗannan sunaye da suke jikin zobe na Annabi Suleiman alaihi salam. Mun dai sha ba da falalar hatimin Annabi Suleiman wanda ake amfani da shi kamar waɗanda ya zama cewa sun daɗe ba su yi aure ba, budurwar da ta yi saura ko wata bazawara wacce ta fito ta daɗe, sai ya gama ce ta yi aure, ƙila auren bai fi kwana 3 ba ko kwana 4 ko wata 1 ko wata 2 ko 3 kacal, amma idan auren ya mutu sai kuma ta zo ta shekara 10 a gida ko fiye da haka. To irin waɗannan akwai harfa irin su lam'ara a rubuta kaman guda 3, akwai minjaye da za a rubuta kaman guda 3, akwai bismillah da za a rubuta kamar 10, akwai kuma wa'azzin fin nas bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli ramir yatina min kulli fajjin amik liyashhadu manafi'a lahum iyanan. Sannan kuma sai a kawo hatimin Annabi Suleiman wanda hatta Sayyidina Ali ya waƙe shi, wato ya sa shi a waƙa. Salasu asan safaftuhu ba'da khatim, shine farkon madala'in waƙa. To tana yin wannan insha Allah tana sawa aka, in dai ba da wata matsalar can daban ba, sati ɗaya ne daman za ta samu miji. Mun sha ganin haka ba ɗaya ba ba biyu ba. Wani ma zai zo da ƙarar ‘ya'yansa guda 3 gaba ɗaya, har yanzu kowace ta wuce miƙidarin aure ɗin, amma sai ga a satin duk gaba ɗaya ukun sun samu, waɗansu guda 2. Duk mun sha ganin wannan. Irin waɗannan duk watsi ake da shi yasa fa 'yan matan suka zama saura yanzu, yasa suka zama juji, shi yasa ake cewa an ɗaure musu jeji. Amma irin waɗannan abubuwan da magabata suke komawa ga Allah subhanahu wataala idan wani matsatsi ko wata damuwa ta same su, aka ce ba su iya ba, kuma aka kasa kawowa wanda zai canje su, To shine ya jefa mutane a cikin wannan matsala. Wannan matsalar aure ɗaya ce. In ka koma matsalar kasuwanci ma, shi ma dai watsi da waɗannan abubuwan shine yake jefa mutane suke shiga cikin matsaloli a cikin kasuwancinsu. Haka in ka koma wajen lafiya, shi ma watsi da waɗannan abubuwa ɗin shi yasa mutane suke faɗawa matsaloli na lafiya. Haka in ka koma wajen hulɗa da jama'a, shi ma abin da ya sa mutane suke faɗawa cikin irin waɗannan halulluka na matsatsi kenan, halulluka na damuwa. Hakanan idan ka koma abin da ya shafi addini, duk watsi da waɗannan abubuwa da ake yi shi ne yasa an ce kawai ka tsaya daga farilla shi kenan, kar ka yi nafila. Saboda wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce me za ka yi, ko Annabi sallallahu alaihi ya wasafa mana cewa ga salloli guda biyar, ga azumin watan Ramadana, ga haji idan kana da iko, ga kuma zakka idan kana da dama, kai mai hali ne, kuma ga tauhidi. Yace to wallahi ba zan ƙara ba akan wannan. Ya tafi, har ya tafi sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya in dai ya tsaya akan wannan to ya rabauta. To saboda kai ma ka tsaya akan wannan. To shi annabin sallallahu alaihi shi akan wannan ya tsaya, baya azumi nafila, baya salloli na dare har kafofinsa su riƙa kumbura, ayi ayi a hana shi dan tausaya masa, ya ce afala akuna abdan shakura, bana zama bawa mai godiya ba. To duk barin irin waɗannan ɗin shine yasa sallar dare. Ɗaya daga cikin fa'idojin sallar dare shine warkar da cututtuka da kuma kare ka daga kamuwa daga cututtuka. Warkar da cututtuka waɗanda suka kasance muzuminai, chronic, irin waɗanda ake fama da su ɗin nan, irin hawan jinin nan, irin diabetes ɗin nan, wani ulcer, wani cancer, da za su koma sallar dare, tuni waɗannan cutocin za su ƙone. To amma an hana su, an ce kada su wahalar da kansu, in suka yi farilla ma shi kenan. Barin waɗannan abubuwa shine yasa duk ya jefa duniya a wannan matsala. Ai ita nafila idan kana da zunubi a kan kare ma zunubi, idan babu a ɗaukaka ma daraja, daraja a duniya da lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwaɗaitarwa da irin sallolin nan na dare. Mun ce a wani hadisi kwanakin baya da muke maganar Qudus, Baitul Muqaddas, mun ce sallah raka'a ɗaya daidai take da raka'a 500 a waɗansu masallatan, banda na Makka, banda na Madina. Na Madina raka'a 1000, in kai raka'a ɗaya tankar raka'a 1000 a sauran masallatai a sauran garuruwa. Ko da a ƙasar Makkan ne, in dai ba a masallacin ba ne, ba za ka samu wannan ladan ba. Mun faɗi wannan ko? To amma akwai wani hadisi wanda mai kajin asara na ga ya kawo shi, yana cewa sallah a masallaci na ladanta ya fi na sallah 100,000 a wani masallacin. Amma wanda zai yi raka'a biyu cikin dare, ya taya cikin dare ya yi sallah raka'a biyu saboda Allah, to ladan da za a bashi ya kuma na wannan sallah 100,000 din a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗa. Ko saboda barin waɗannan din shine duk ya jefa duniya a cikin irin wannan hali. Saboda ka insha Allah za mu kawo sunayen nan da suke jikin hatimin Annabi Suleiman, da yadda hatimin yake, da kuma yadda za a yi tasarifi da su, yadda za a sarrafa su, da kuma duk wani abu wanda ya shafi irin wannan ɗin. Saboda haka bana insha Allah za mu ci gaba da kawowa abubuwan da zai sauƙaƙawa al'umma su warware irin waɗannan mushkiloli da suke damun su yanzu a rayuwarsu, abin da ya shafi hanyar neman abinci, abin da ya shafi lafiya, abin da ya shafi hulɗa da jama'a, abin da ya shafi addini. Ni a fahimta ta waɗannan abubuwa guda huɗu su ne rayuwa. Na hanga, na sake hangowa, ban ga wani abu kuma ƙari ba, kuma ba a wani guri na gani ba, ba wani na ji ya faɗa ba. Amma idan wani yana da ƙarin na biyar, addini, lafiya, hanyar neman abinci, da kuma hulɗa da jama'a, yadda za ka yi hulɗa da jama'a tun daga mata, tun daga iyaye, tun daga 'ya'ya, tun daga 'yan uwa, yadda za ka yi hulɗa da su, da abokai da aminai, in ɗan kasuwa ne kai, in ɗan siyasa ne kai, yadda hulɗa da jama'a. Waɗannan su ne kawai guda huɗu, su ne rayuwa. In ka zare ɗaya to ka shiga uku. Duk addininka, duk lafiyarka, duk jama'arka, to in dai ba ka da abin hannunka a wannan zaman to ka shiga uku, ba ka da kwanciyar hankali. Haka in ka zare wani kuma daga cikin sauran guda uku, idan ka zare lafiya amma kana da dukiya ko kana da mulki ko kana da kyawar fahimta da kai da jama'a, ga addini, amma lafiya ce babu, Akwai addini, akwai dukiya, akwai kuma hulɗa da jama'a, amma ba lafiya. Kaga sun tashi a aikin banza waɗannan abubuwan guda uku. To haka kowane ɗaya idan ka zare haka ne.
To saboda haka yau za mu kawo irin abin da saurayin da aka yi wa sihiri na hana aure zai riƙa gani a cikin baccinsa. Zai riƙa ganin waɗansu mafarkai a dunkule masu bashi tsoro, cewa in ya dunkule mafarkan da yake gani a baccinsa lalle masu bashi tsoro ne. Amma idan ba jin tsoronsu, su ma waɗannan ba mafarki ne wanda suke nuna alamar akwai aljanu a tare da shi ko shaidanu ko sammu ba ko mayu ba. Sai mafarkan da ya kasance baya son yin su, wanda in ya zo kwanciya sai ya riƙa fargaba kar bacci ya ɗauke ya riƙa irin waɗannan mafarkan, saboda tsoro da yake ji a mafarkin, saboda ɓacin rai da yake gamuwa da shi a mafarkin, saboda damuwa da yake gamuwa da ita bayan ya yi wannan mafarkin. To tun da shi namiji ne, kamar irin yadda a mata akwai namijin dare, har ma aljani sunansa namijin dare, to haka akwai ta mace dare. Waɗannan mata masu hana aure ko waɗannan maza ma shaidanu maza masu hana aure duk sanannu ne a wajenmu. Akwai irin su Maryam wacce ake cewa Mairo, akwai irin Ibrahim, akwai irin su Haruna, akwai irin su Usman sarkin shaidanun duniya a yanzu mai raunin iko, akwai irinsu irinsu irinsu, wayannan sanannu ne. Akwai masu kangararwa da yarinya ko kangarar da yaro, irin da za a ɗauka ba na kirki ba ne, ballantana a ce za a ba shi yarinya, duk manufarsu. To yakan ga yarinya ko ya ga wata wacce ya kasance ko waɗansu 'yan mata a cikin mafarkin. To anan ne za a fahimci muhimmancin komawa ga Allah, muhimmancin mutum ya zama mai kulawa da addini. Duk irin waɗannan mafarkai masu ban tsoro da firgita mutum, idan ya kasance mutumin nan ko ya kasance shi wannan saurayin ya zama cewa yana ƙoƙari wajen yin azkar, wajen yin addu'o'i, wajen karatun Alƙur'ani, wajen ayyuka na ɗa'a, ayyuka na alkhairi, kaman kulawa da kiyayewa wato salloli guda biyar ɗinnan kuma a lokacinsu da na filfilinsu, amma abin da ya shafi azumi na Ramadan da na filfili na neman lada, kamar na filfili na sallah ko na filfili na azumi ko sadaka, kuma ya kasance yana tare da mutanen kirki, yana zama da salihai. Idan ya ga irin waɗannan mata a bacci suna nema su kusance shi, to sai ji baya son su, baya ƙauna, kuma zai gane macuta ne, zai fahimta aljanu ne. Saboda haka ba wani haɗin kai da zai ba su illa kawai sun zama abokan gabarsa. Babu yadda za a yi ya kasance su samu abin da suke nema daga gare shi. Idan suka yi ƙoƙarin a ce wai su neme shi, su kusance shi irin kusanci na namiji da mace, to ba za su iya ba. Ko da yaushe shi zai riƙa yin galaba da su, ko kuma su kasa kusantowa gare shi, su tsaya suna kallonsa daga nesa, ba za su iya kusantarsa ba. Ko kuma ma in sun gani su riƙa gudu, ko kuma shi ya kore su, ko ya dake su, ko ya kashe su, ko kuma duk lokacin da ya gansu Allah ta'ala ya masa ilhama da wata aya ko wani suna ko wata addu'a yana yi, shikenan sai su gudu ko su ƙone ko su narke kaman yadda man shanu yake narkewa, ko yadda dalma take narkewa, ko kuma su zama baƙi ƙirin kaman gawayi, ko kuma su canza wata halittar daban wulakantacciya. Idan da kaman giwa take, ko idan da doguwa ce, don wata za a ganta irin wa'annan matan da ake turowa kaman baka doguwa, za a ganta sama ba ta da iyaka. To amma in ta ce za ta ga irin wa'annan salihan, za ga ta komo, ta komo, ta komo, ta komo, tana lalacewa, ta dawo kaman wata 'yar tsana, ko dawo kaman wani alli, ko ta dawo ba tafi kaman ɗan yatsa ɗan kurba, saboda ayar da ya karanta. Kila ma je take da takalmi, shikenan ta taɓe, ko kuma su riƙa yin kuka, ko kuma kawai shi bai kwana da wani makami a tare shi ba, wata wuƙa ba, wata bindiga, amma kawai sai ga a hannunsa ga makami a baccin. Idan irin wannan matan sun zo don su cuce shi, ko wani abu mai ban tsoro, ko wata dabba, kawai sai ya ga wuka a hannunsa, Ko kuma ya ga wata gora ko wani sanda, ko ya ga bindiga a hannun shi ko bai taɓa riƙe bindiga ba, ko ya ga wani hoge ko wani dutse a hannunsa, ko wata marmara, ko ya ga mashi a hannunsa, ko ya ga gariyo, ko ya ga adda, ko ya ga kota kamar kotar magirbi, ko kuma kotar fatanya, ko kotar gatari, kota dai irin wacce take da daɗin duka, kawai sai ya ganta a hannunsa, kawai sai ya raɗa mata, wataƙila ma sai ta limi a cikin ƙasa, ko sai abin ya limi a ƙasa, ko kuma ya raba shi gida biyu. Abubuwan da duk ba ka tsammani sai ya ga cewa Allah ya taimake ka in ka karanta wata ayar. In dai dama can fa kana yi, ba wai sai a sannan. In dai daman ba ka yin karatu, ba ka addu'a, ba ka tsaya ga aito, ba za ka iya tuno komai ba. Duk abin da suke so su yi maka za su yi maka, ba za ka iya tuno ko kowace aya ba. Amma in kana yin addu'a, kana yin addu'ar bacci, in dai har ya kasance kana salloli akan lokaci, kana aikata alkhairi, kana tare da salihai, to duk sanda wani shaidani ko wata shaidaniya ta zo za ta cuce ka a cikin bacci, na farko za ka gane ta, na biyu kuma za ka gane cewa wannan fa shaidaniya ce, za ka gane wannan macuci, wannan ba masoyiya ta ce ba, haka za ka gane. Kuma sai Allah ya sanar da kai ayar da za ka karanta mata, ko sunan da za ka faɗa, ko wani lafazi da za ka faɗa, ko kuma wani zikiri da za ka yi. Kana yi shikenan, kana karantawa kai sai ga ta zama gawayi, ko ta zama toka, ko ta narke ta zama ruwa, ko ta zama kankanuwa. Ba wuya giwa ta tunkaro ka, kana karanta wata ayar kawai sai ta kankance, ta kankance, ta koma kaman kyankyaso, sai kama ta kai abin da ka ga dama da ita, kuma ba za ka ji tsoro ba. Miciji ya taso maka, kama shi, ka yaga shi gida biyu ka zubar. Wani aljani ya zo zai maka, ka kama shi, ka taka cikinsa, ka zaro hanjinsa ka zubar. Duk wannan wanda yake yin karatu, wanda yake kula da ibada, irin waɗannan shaiɗanun idan sun zo za su cutar da shi a cikin bacci, to haka zai gani. Kuma duk wanda ka gani a baccin nan haka yake, shine wanda ya kasance yake da irin waɗannan larura ta aljanu ko ta shaidanu ko ta sammu ko ta mayu, abin da duk ka gani a bacci haka yake. In mere ka gani mere, in macecce ne macecce ne. Irin waɗannan salihan sukan yi mafarkin matattu. To duk macaccen da gani, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko ka santa ko baka santa, mutum ne ko ba mutum ba, irin waɗannan shaiɗanun ne da suke nufin cutarwa da kai, su ne Allah ta'ala ya kashe su saboda ƙarfin addu'arka, saboda ƙarfin ibadarka. Ba wanda ka gani ɗin shi ne ya mutum ba. Mai ma ka kaman wani ma kai ɗin ne ka mutum. To duk ba haka ake ne ba, saboda shi wanda ya mutum a jikinka yake, to sai kaman kai ne, nan ku ba kai ba ne, shi ne ya mutu. Me yiwa kuma ya zama cewa ka kama wannan aljanar a cikin baccin naka, kuma ka yi galgala ta, ka kama ka ɓaɓɓalla ta gunduwa gunduwa, kuma da hannu ba da wani makami ba, ko ka shaƙe ta idan dinan ta ya fita har sai ta mutu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam iya wa'yansu shaidanu da suke neman ɓata masa sallah, ya kama su ya shaƙe su har sai da yawun ɗayan su duk jika hannun Annabi ya nuna wa mutane da safe. Ke wallahi da hannun niyyar ma na ɗaure su yaran Madina su zo su yi wasa da su, to sai na tuno addu'ar Annabi Suleiman, rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Annabi Suleiman ya ce Allah ka gafarta mini kuma ka bani mulkin da bai kamata ka bai wani ba kuma bayan ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba dan wannan addu'ar ta yi da haka zan riƙe wa'annan shaidanu na ɗaure su da safe yaran Madina su zo su gan su yi dariya su yi wasa da su. To kai ma haka, in dai kai salihi ne, kana kula da ibada, kana kula da addini, kana aikata alkhairi, kana zama da mutanen kirki, ba mutanen banza ba, ba zaman majalisar gulma ba, ta yi da mutane ba, baka wannan, to kai ma in kai mafarki da irin waɗannan shaiɗanun, kana karanta wata aya ko ba karanta ba, dama kana gani ka san shaidani, sai ka kama ka shaƙe shi, harshen sa ya zazzago har sai ya mutu, sai ka jefar da shi. Mai yiwa kuma ita wannan aljanar a haɗo ta da waɗansu maza wanda za su zo su yaƙe ka da nufin su kashe ka, amma ina, sai ga da hannu ɗaya, duka ɗaya za ka yi, sai ga duk sun faɗi. Amma fa in baka karatun ba za ka iya wannan ba, gudu za ka yi. Ita wannan mata ko waɗannan mata da boka yakan turo saurayi don su hana shi aure, to Wani lokacin sautari kuma wai sai su rikide su zama ko wai su masoyan shi wannan saurayi ne. Waɗansu ma su ce ai sun aure shi. To abin ya zama 10 da 20. Dama boka ne ya turo su su hana aure, yanzu kuma suka zo suka ce suna son su har ma sun aure shi, shi kuma wannan saurayi. To babu yadda za a yi su yadda, dama ga umarni an ba su, mun ga suna son sa ba za su yadda kuma da wata kishiya ba. Mai yiwa ma su riƙa haihuwa kamar yadda za mu gani nan gaba mafarkin jarirai, yadda mata suke mafarkin jarirai, mazan ma suna yi, ta zama tana son sa. Abu ne kuma sananne cewa in dai an ce wannan shaidani na sihiri ne, na sammu ne, wannan shaidani ko wannan shaidaniya ta sihiri ce, ko kuma a'a masoyiya ce mai son jaraba, to wannan ba sa barin saurayi su fita su bashi, a'a sai dai in kashe su za a yi ko kuma a ƙone su. Amma yanzu alhamdulahi ranar da suka bayyana a wajen dole a rannan za su tafi ko kuma su ƙone din. Wannan da kafin Allah ta'ala ya mana wannan buɗi ya sauƙa mana al'amuran, haka muke fama da su. Ya gama shaidani na sammu sai a shekara 5 ana fama da shi, saboda mai rai ne har sai sanda ajalinsa ya sauka. Shaidaniyar sammu haka za mu ta fama da ita, ba za ta tafi sai dai in kashe ta za a yi. Ita kuma mai rai ce, babu yadda za a yi har sai ajalinta ya sauka kamar yadda Allah ya kaddara. Haka aljanna da ta zo saboda ƙauna, saboda so ga mace ko ga namiji, su ma haka za mu yi ta fama da su shekara da shekaru, ba za su tafi kuma sai dai a ƙone su. Saboda in sun tafin to gwamma ma su zauna a nan ɗin, suna tafiya can boka ko kuma boss ɗin na aljanu, wato wanda ya turo su, zai kashe su. Saboda yadda abin yake, mutum ne zai je wajen boka, boka kuma ya kirawo shugaban aljanu kamar irin sarkin aljanu Usman ɗin nan, amma yanzu ba shi da wani tasiri. Kamar a da akwai sarkin aljanu Umar, yanzu ya musulunta yana taimaka mana, amma yanzu akwai sarkin arna, irin waɗannan akwai su wanda suke da yara haka daban, irin su Hayaki, irin su Baƙin Aljani, irin su Harunan nan, irin su sarkin Rafi wanda ya shekara kamar 100,000, 300,000 a duniya, irin su Haruna wanda ya shiga 2,000, ga sanan dai yan shekara dubu huɗu huɗu wanda tun kafin ma Annabi Adam ya zo duniya suke, wanda yana nuna cewa aljanu sun riga mutane zama a duniyan nan. To boka yakan yi wa irin wannan shugaban aljanu irin abin da suke so na yanke-yanke da barin wani rukuni na addini mai ƙarfin gaske wanda duk ya bar wannan ya zama kafir. Idan ya bar wannan to su kuma duk abin da yake so za su yi masa. Suna iya cewa abin da muke buƙata shine in dai za ka daina sallar asuba to shikenan mu komai za mu yi maka, ko in za ka daina sallar azhar, ko in za ka daina sallar magariba, ko kuma idan zai kasance ka riƙa ta da kai da alkur'ani, ko kuma idan za ka kai alkur'ani ya zama shine toilet paper ɗinka, ko kuma idan boka ce mace za ki riƙa yin ƙunzugu na jinin al'ada da takaddun ƙur'ani, to duk abin da kike so za mu yi miki. To shikenan idan boka ya yarda da wannan sharaɗi na shugaban aljani, to shi kuma ko aljani nawa yake so to sai ya turo masa. Kuma duk wanda ya kasance ya sa shi aiki ya ƙi ko ya gudo, shi kenan sakamakonsa kisa ne. To wannan ce ta sa kowane aljani wanda aka turo na sammu to baya iya barin jikin ɗan adam sai dai a kashe. Wani kuma idan an ga yana azabtuwa ɗaure shi za a yi, a ɗaure shi a jikin ɗan adam ɗin irin yadda ba zai iya gudu ba. To idan ya ce da kai ɗaure shi aka yi, wanda a da haka nan muke yi, in ya ce an ɗaure shi to sai mu ce to ba mu kunce ka, sai ka karanta surar Yasin ga baki ɗayanta kana karantawa, kuma ka zo ka karanta idan sama'un shaqqat, to sai ga ya kunci shi, to ta ina zan fita. Wannan duk a da duk mun yi wannan, amma a yanzu duk wannan protocol ɗin yanzu duk babu su. Dole ya zo, kuma daman yana hannun shugabanni. Daga ranar da aka ce katako kafa ka zo gare mu, a wannan ranar za a kame shedanin da suke cutar da kai, ko da sun kai shekara 20, ko da wani sannan baya nan, ko yana bangon duniya, ko yana wata ƙasa, in dai ya taɓa cutar ka za a kamo shi kuma za a kawo shi. Illa kawai iya bakinsa da sanin irin ƙa'idojin su sa kawai ya kuɓuta. Don ba ma dukan aljani, ba ma kashe aljani, ba ma ƙona aljani, ba abin da muke wa aljani. In dai kowane ne ko iblis ne, in dai zai kasance ya bar cutar ɗan adam, za mu ƙyale shi ya tafi. Allah sai ya haɗa shi da gamansa.
Mu dai ka bar wanda ya zo wajenmu. Ko da ke ayyukan da muke yi, muna yin ayyukan da waɗanda suka da ma waɗanda ba su zo wajenmu ba. Sau nawa za a zaga mace ta zo na cewa an ɗauke mata da ko ɗanta ya ɓata, ta zo tana maganar, sai sarkin aljanu ya ce ka dawo musu da ɗansu. Malam, wannan fa ba ita take magana ba, aljanin da ya ɗauke ɗan shi ke magana. In baka iya kama ɓarawo, ɓarawo ya kama. Kuma ba shi kaɗai ya ɗauke ba, ya ɗauke yaro a gari kaza, ya ɗauke yaro a unguwa kaza, duk ka dawo da su yanzu. Dole ba zai kauce wannan umarni na sarkin. Tana nan sai a buga waya a ji yaron ya je gida ko bai je, yarinyar ta je gida ko ku bata je ba. Duk yanzu haka ake magana cewa ai a daure nake, ta ina zan fita, ta ina, duk wannan yanzu bata taso ba. Karatun ma na ruƙiyar ba shi ake. In ka ga mun karanta wani abu, muna karantawa ne kawai saboda neman albarka da kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan annabawa da manzanni Allah ta'ala ya aiko su ne don saboda su raba ɗan adam da cutar shaiɗani. Saboda aiki ne na annabawa, aiki ne na manzanni. Shekul Islam Ibn Taymiyya yana cewa ma ya fi ka ɗauki makami ka tafi fagen fama na yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. Raba mutum da cutar aljan ya fi wancan, kamar yadda ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa na jinjizi na 11. Ana iya komawa shafi na 307 ko kafin nan, tunda nan ya faɗa abubuwa ne guda uku. Ɗaya ya halatta kai ma'amala da aljanu, na biyun ma ya halatta, na uku ne bai halatta ba. To saboda haka idan mutum ya kasance salihi, babu yadda za a yi waɗannan shaitanu ya kasance su cutar da kai. Ai Allah ta'ala ya ce inna ibadi laysa laka alayhim sultanu, ai su bayina ba ka da iko a kansu. Inna ma sultanu allazina yatawallawnahu walladhina bihi mushrikun. Waɗanda ya kasance shedan yake cutarwa yake batarwa su ne waɗanda ya kasance suke ƙaunarsa, suka jibinci lamarinsa. Duk wanda ya kasance baya sallah kamar yadda ya kamata, baya karatun alkur'ani yadda ya kamata, baya azkar, baya irin waɗannan addu'o'in, baya kulawa da ibada, baya ayyukan alkhairi, biki ba sadaka ba, ba zama da salihai ba, to wannan ya ƙaunaci shedan kenan akan Allah. To irin waɗannan su ne waɗanda shedanu suke samun galaba a kansu, amma ba kamar irin wanda muka ambata mai kula da addini ba, salihi ba. Saboda daga wannan shine yadda halin shedani na sihiri yake da kuma halin shedani wanda ya kasance ashi. Mun yi bayanin irin cutarwarsu a can baya a sanda muke magana game da hana aure na mata. To amma idan ya kasance saurayi ya zama saɓanin wancan da muka ambata salihi, ya zama asharari, ya zama ba mai kula da addini ba ne, ko kuma sun hana shi kula da addini, ba wanda ya kasance yake kulawa da azakar da karatun ƙur'ani da kuma nau'o'i launoni iri-iri kala-kala na ibadoji ba, azumi ne, sallah ce, sadaka ce, sada zumunci ne, to wannan dandanan in ba irin wannan ne ba, to zai kasance ta matar dare ko wa'insu ma da rana za ka cewa suna yin abin da suka dama da shi, suna hana shi abin da suke so, suna sa ya aikata abin da suke so na nau'o'i na makirce-makirce da ha'ince-ha'ince da zalunce-zalunce a cikin baccinsa da kuma a ido biyu. Kuma zai riƙa jin tsoronsu saɓanin wancan kenan. Kuma suna tilasta shi dole ya yi abin da suke so, ko da ya bijire wa iyayensa ne, ko da ya daina yin sallah ne, ko da ya daina yin komai ne. Shi za ga cewa wani wanda zai kasance ya zama hatta uwarsa ma in ta umarce shi abu ba zai ba, amma da wani asharari can na nesa zai ba shi umarni sai ga ya yarda da wannan. Amma ce mahaifinsa ta kawo ruwa ta bashi a kofi ya sha, sai ga ya ƙi sha, yana dubawa ko sai hango wani abu ta sa wanda zai cuce shi. Wa'yansu ma sai su zama suna son irin wa'yannan 'yan matan, irin wa'yannan matan da suke gani a bacci suke mu'amala, sai su ga cewa sun fi son irin wa'yannan matan fiye da wannan 'yan matan nasu da suke nema don aure, 'yan matansu na mutane. Wani ma sai ji duk gaba ɗaya ma 'yan matan duniyar ma baya son su, ya ƙi su, ya tsane su, in ban da wannan da yake gani a bacci ɗin ko waɗancan da yake gani a bacci.
Me su suna yin wasa da gaɓoɓinsa na haihuwa, abin da ya shafi bayansa, abin da ya shafi gabansa, abin da ya shafi cibiyarsa da sauransu, kamar irin yadda dai mace za ta yi wa mijinta. Kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya gobe insha Allah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة من وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah.